Jama'a, ku ji bayanin da malam yake da Allah.
Na sha wahala. Ni in ka ban amana ba na iya bacci. Lokacin quality of service, ko a Facebook na gani ko Twitter mutum ɗaya complain, duk kamfani suna sa an kira su. In network ya yi down, ba na bacci sai ya gyaru a Najeriya, don ina tsoron karin ji Allah ya tambaye ni. To ba yanzu an huta. Kuma a haka fa da muka ƙara revenue, kar ku manta, tun da na shiga ofis ba a taɓa ƙara kuɗin buga waya ko data na kwana ɗaya ba. Eh, shi yasa yanzu da muka kammala aikin nake da peace of mind, saboda aikin is too demand. Zuwan da na yi, 1 gigabyte na data, average price ɗinsa 1 gigabyte naira 1,200 ne. Bayan na kammala na fita, ya koma average price na 1 gigabyte ya dawo 320. Daga 1,200 ya dawo 320. Kaga kenan ba a takura wa talaka ba, kuɗin kuma aka yi me kuɗin shigan ya ƙaru. Saboda in mutum ya san leadership, babban haƙƙin shugaba shine tausayawa rayuwar talakawa. Duk decision da za ka yi, idan talaka zai wahala, karka kuskura ka yi shi. A ka'idan shugabanci talakawa.
Wannan shine bayanan da malam yake yi na irin hakki da Allah ya ɗora masa na jagorantar al'umma lokacin mulkin Muhammadu Buhari da Malam Isa Ali Pantami yake minista na information. Kowa ya san aikin ministan information shine magana ta sadarwa, maganan katin waya, data, shiga da fitan kiraye-kirayen waya, duk abin da ya shafi wannan na communication shine aka ba wa malam minista. Yau gashi malam ya iya fitowa a mumbari a idon duniya iya faɗan hakkin da Allah ya ɗora masa, ga kuma hanyoyin da ya bi wajen sauke wannan hakkin. Idan ma ƙarya malam yake yi, a lokacin da Buharin da yake mulki muna raye, mun sani ba a ƙara mana kuɗin data ba, sai dai ragewa da aka yi. Mun san irin abubuwan da malam ya bayar na gudunmawa. Wa'anda zaka ji sun fito suna zagin Malam Isa Ali Pantami, yawanci malam bai musu bane saboda ba jam'iyya ɗaya suke ba, ko kuma a'a, a ganin su malam bai cancanta ba, masu gidansu ne suka cancanta. To duk wanda zai kalubalanci Malam Isa Ali Pantami saboda bai son malam, mai gidan shi yake so, masu gidan naku idan sun isa, yawancinsu sun taɓa riƙe mukami a Najeriya, wani gwamna, wani sanata, wani ɗan majalisa, wani ma mataimakin shugaban ƙasa yayi. Idan sun isa, su fito su yi bidiyo yadda malam ya yi a idon duniya, su faɗi nauyin da Allah ya ɗora musu matsayin shi na mataimakin shugaban ƙasa ko minista ko gwamna ko kuma ɗan majalisar jiha ko na tarayya, sannan ya baɗa wa mutane yadda malam ya bayani cewa ga nauyin da Allah ya ɗora min, ga kuma hanyoyin da na bi wajen sauke nauyi. Ai duk wa'anda aka mulka suna rayu, za mu ga za su fito su ce eh, magana da ya daidai ne, kamar yadda Malam Isa Ali Pantami ya fito ya nashi, kuma muka yadda daidai ne, saboda lokacin da aka yi mulkin muna raye kuma mun shaida. Ko kaso ko kar kaso, duk lalacin malami ya fi jahili. Ko kaso ko kar kaso, duk lalacin malamin addini, mutumin da ya san Allah ya san Annabi, ya fi masu gidanku da barayi ne, maciya amana ne, wasu ma 'yan giya ne, kuma duk duniya ta shaida haka, ba kazafi kuma ba ƙarya muka musu ba. Sai yasa muke tare da malam 100%. Wannan hujjar da nake gaya muku, duk lalacin malami ya fi jahili, ita na riƙi. Sannan ina son malam saboda malamin addini ne na musulunci. Duk lalacin malam ya san Allah, ya san amana, ya san kuma wani azaba Allah ya tanadar wa mutumin da aka bashi amana ya ci. Maimakon masu gidanku da basu san amana ba, basu ma san wani azaba Allah ya ce zai wanda ya ci amana ba, gani suke amanan nan in sun ci ba abin da zai faru. Muna tare da Malam Isa Ali Pantami 100%, miliyan bisa miliyan. Akwai kuskure a cikin maganar baiwa Allah, akwai kuskure sosai cikin bayananki.
To muka koma kuma siyasa a ɓangaren Naga akwai Malam Pantami ya fito takara.
Wa?
Pantami wanda ya tsohon minista.
Astagfirullah.
So irin su kamar in suka shiga siyasa, kina ganin zai kawo wani canji? Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci ne. Ni na ce muku, and you have to put it.
Ah, za mu sa.
Pantami bana fanta maƙarya. Maƙaryaci ne.
Wannan magana da kika yi kuskure ne. A matsayinki na uwa wacce a arewacin Najeriya kaf a matan da suke siyasa ba wanda nake ganin mutuncin shi da darajar shi da kima shi sama da ke, wallahi. Dalili na shine kin san ni, na san ki har cikin gidanki, gani nan babban falon ki ne na je har gaban ki muka tattauna akan wasu abubuwan da ya kai mu. Amma a karan farko da kika yi abin da ban ji daɗi ba. A matsayin Pantami na malamin addinin musulunci, bai kamata ki dinga kama sunan shi ƙarar dan duniya ta gane da shi kike tabbatar wa mutane cewa ba mutumin kirki bane. Na farko, tambayoyin da zan miki, ko kuma in ce maganganun da zan yi, Hajjaji, shine Pantami malami ne na addini a farko, wanda Annabi ne ya ce malamai magada annabawa. Ya kamata Pantami ya ci darajar rigan malanta, ba wai ya ci darajar shi Pantami ba, a'a, wannan rigar ta malanta da Allah ya suturta shi ya ɓoye shi, ya kamata ya ci darajar shi. Idan za a faɗi magana akan shi, a tausasa harshe, matsayin shi na uba da yake da 'ya'ya, in kin yi ba zai ji daɗi ba, yake da masoya ire. Akwai kuskure a cikin maganar baiwa Allah, akwai kuskure sosai cikin bayananki.
To muka koma kuma siyasa a ɓangaren Naga akwai Malam Pantami ya fito takara.
Wa?
Pantami.
Wanda ya tsohon minista.
Astaghfirullah.
So irin su kamar in suka shiga siyasa, kina ganin zai kawo wani canji? Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci ne. Ni na ce muku, and you have to put it.
Ah, za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne.
Wannan magana da kika yi kuskure ne. A matsayinki na uwa wacce a arewacin Najeriya kaf a matan da suke siyasa ba wanda nake ganin mutuncin shi da darajar shi da kima shi sama da ke, wallahi. Dalili na shine kin san ni, na san ki har cikin gidanki, gani nan babban falon ki ne na je har gaban ki muka tattauna akan wasu abubuwan da ya kai mu. Amma a karan farko da kika yi abin da ban ji daɗi ba. A matsayin Pantami na malamin addinin Musulunci, bai kamata ki dinga kama sunan shi ƙarar dan duniya ta gane da shi kike tabbatar wa mutane cewa ba mutumin kirki bane. Na farko, tambayoyin da zan miki, ko kuma in ce maganganun da zan yi, Hajjaji, shine Pantami malami ne na addini a farko, wanda Annabi ne ya ce malamai magada annabawa. Ya kamata Pantami ya ci darajar rigan malanta, ba wai ya ci darajar shi Pantami ba, a'a, wannan rigar ta malanta da Allah ya suturta shi ya ɓoye shi, ya kamata ya ci darajar shi. Idan za a faɗi magana akan shi, a tausasa harshe, matsayin shi na uba da yake da 'ya'ya, in kin yi ba zai ji daɗi ba, yake da masoya ire-iren mu, mun ga maganan ki bata mana daɗi ba, kuma yana da iyaye. Amma kai tsaye kike kiran sunan Pantami don ki nuna wa duniya cewa Pantami ba mutumin kirki bane, a daidai lokacin fa da kike ƙoƙarin ki ba wa barayi, wanda duk duniya ta yadda mutanen banza ne, yan giya ne, matsiyata ne, azzalumai ne, su kike ƙoƙarin ki ba wa kariya, kike kushe malami, kike tsine masa albarka. Hajjaji, mutumin da kike karewa ya taɓa vice president a Najeriya. Ba abin da yawa Najeriya banda satan kuɗin al'umma, ya je garin su yayi gine-gine. Yana ɗaya daga cikin 'yan siyasan da suke da kuɗi a arewacin Najeriya yanzu. Duk duniya ta yadda kuɗin al'umma ne, kuɗin talakawa ya sata. Pantamin nan fa minista ya riƙe, wanda bai da ilimin, bai da ikon zantar da komai sai da sa hannun shugaban ƙasa. Jama'a, mu yi adalci. Pantami minista ya riƙe, wanda a Najeriya a na 20 ma ba a saka shi. Mutumin da ya zama shine a na biyu a ƙasar, ya yi vice president, bai iya gyara ƙasar ba, baki fito kin tsine masa, kin zage shi, kin ce su suka lalata ƙasa ba. Sai mutumin da ya riƙe common minister, wanda bai da ikon zantar da wani abu sai shugaban ƙasa ya sa masa hannu, a na 20 ma ba a kawo sa. Pantamin nan fa da ya riƙe minista, a na 20 ma a Najeriya ba a kawo sa. Amma kina zagin shi, kuma kina ba wa mutumin da ya riƙe mataki na biyu a ƙasa, suka saci kuɗin ƙasa, suka ɓata ƙasa, wanda duk duniya in za ki ajiye wannan mutumin da ke ba wa kariya, ki ajiye Pantami, ta siffan addini Pantami ya fi shi, ta siffan tsoron Allah Pantami ya fi shi, ta siffan siyasa da tausayin al'umma Pantami ya fi shi. Darajar rigan malanta da Pantami ya sa kaɗai ya isa Pantami a ɗaga masa kafa. Sannan duk mutumin da yake jam'iyyar ADC kuna ba shi kariya. Malamu duk duniya ta yadda ɓarawo ne, a ADC yake, kullun kariya kuke bashi. El Rufa'i corrupted ne. In kuna maganan gwamnatin Tinubu gwamnatin azzalumai ne, Fantam El Rufa'i su suka tallata wannan gwamnati tsayin daka, suka zagi kowa arewa har ta ci, saboda an ki bashi mukami yanzu ya koma iya yakanta. Amma ke kin yadda shi mutumin kirki ne, kin yadda su malamu mutanen kirki ne, sun yadda su wannan tsohon vice president din mutanen kirki ne. Shi wannan dan ya riƙe minista, mutumin da ya riƙe minista ta ina zai iya gyara miki ƙasa? Uwar me zai muku a ƙasan nan? Ina da bidiyo na gaba. Ina matsa akan wannan saugar.
Canji.
Billahi 50 ina.
Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Ah, za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya. Maƙaryaci ne.
Wannan kalma kai tsaye da kika kama sunan Malam Isa Ali Pantami kika ce mai makareci, ya taba mana zuciya. Yawwa. Sannan jama'a suna ta cewa Aminu kar ku yi zagi, ita uwa ce, Pantami kuma uba ne. Da farko kenan. Na biyu, mu yi magana tsakani da Allah. Wannan baiwa Allah, mutanen da take ba mu kariya Atiku ne. Da za a ajiye maka Atiku, a ajiye maka Pantami, babu kai ka san Pantami ya fi Atiku nagarta. Da za a ajiye maka Pantami, a ajiye maka Malami barawo wanda yanzu yana hannun DSS, kai ka san Pantami ya fi wannan mutumin nagarta. Da za a ajiye maka wannan mutumin, ajiye maka El Rufai, shi take karewa saboda jam'iyyar su ɗaya, kai ka san Pantami ya fi El Rufai nagarta. Amma saboda son zuciya, su Hajiya Naja ba za ka taba jin alkhairi bakin su ba in dai ba a jam'iyyar su kake ba. Muddin dan siyasa ne kai a Najeriya, to kai mutum ba na gari bane. Amma duk satar da zaka yi, duk kashe mutanen da zaka yi, da haɗa kai da za a yi a cutar talakawa, in dai kana cikin jam'iyyar su, to kai mutum ne na gari, kuma kai ne mutumin da Hajiya Naja mutane suna miki kallon daraja da mutunci. Shi yasa duk abin da za a yi ana so a soki wani sai a turo ki. Mu kuma muna mutunta ki, muna ganin mutuncinki, amma akwai layin da aka ƙetaro ba ruwanmu da maganar siyasa.
Ni ina kallon Pantami matsayin malami na ne. Ko a gidan giya na ga Pantami sai na bashi kariya, saboda ban san me ya kai shi gidan giya ba. Kuma duk wanda zai zagi Pantami ya mun zage sa, saboda mu muna son sa, muna ƙaunarsa, kuma muna kyautata mai zato. In babban burin ku tsinannu, barayi, yan damfara, maciya amana ƙasa su kuke buƙata su dinga jagoranci, in dai mutum ya sumbata da addini ya bar muku siyasa ku kaɗai ku ci karanku babu buƙato, ƙarya ne. Duk inda malami yake a Najeriya, da malamin Izala da malamin ɗarika, muna kira ku fito ku yi siyasa. Kuma ko a wace jam'iyya ka fito sai mun mara ma baya. In dai kai malami ne, mun san kafi jahili. Duk lalacin malamin addini ya fi jahili, ku sani. Duk lalacin Malam Isa Ali Pantami ya fi Atiku. Duk lalacin Isa Ali Pantami, billahi lazi, ya fi El-Rufa'i. Haka duk lalacin Malam Isa Ali Pantami ya fi malamu da ke hannun DSS yanzu ana tuhuman shi da ta'addanci. Wayannan su ne mutanen da take ba wa kariya saboda jam'iyyar su ɗaya. Wannan mutumin sunan shi Lalong, dan gwagwarmaya ne, dan uwanki, ya riƙe minista, dan Jos ne. Ki gaya min wani abu da ya taɓa wa talakawa a Jos, ya taimaki wani ko ya ba mu wani aiki har yau tun da ya minista a Jos ɗin ma wasu ba su san yayi minista ba. In yanzu ka ce wa dan Jos wannan ya taɓa riƙe ministan sport kuma dan Jos ne, ba uban da ya san sa dan bai wa kowa rana ba. Amma yau da ke jam'iyya ɗaya kuke kuna tare da shi, shi mutumin kirki ne, wanda bai jam'iyya ki shine mutumin banza. To ƙarya ne. Hajiya Naja, mun san ba da kaloli da kika yi da dama, an sha samu makafe ki ba ma yi ne. Matsantsalu da kuka samu na kuɗaɗen ƙungiya da kika ci ƙungiyar ku da su ba farawa. In na faɗa akwai abin da in na faɗa sai kin yi mamakin ya aka yi na sani. Ba abin da ba mu sani ba. Duk abin da kuka yi da case ɗinki da yake kotu yanzu da waye, mun san komai. Ki iya bakinki. Uwa ce ke, shi ma Ali Pantami uba ne. Yadda kika ce kika aibata shi, yana da wanda suka ji zafi, mu kenan, kuma sai mun tare masa wallahi. Jama'a, ina da tambaya.
Dan ana ta cece ku ce.
Pantami maƙaryaci. Ni na ce muku, and you have to put it.
Za mu sa.
Pantami bana fantama ƙarya.
To na ji. Malam Isa Ali Pantami makaryaci ne, mun yadda. Amma jama'a, da Allah tambaya ce, ba cin mutunci ba ne. Muna so mu gwada ne. A za a ajiye maka mutum biyun nan, da Hajiya Naja da Malam Isa Ali Pantami, kuma a cikin su mutum ɗaya ake so ka ɗauka. Shi Malam Isa Ali Pantami matsayin shi na namiji zai zama uba, ita kuma Naja matsayinta na mace za ta zama uwa. Kuma amma mutum ɗaya ake so ka ɗauka. Sai a ce to ana so ka zaɓa Malam Isa Ali Pantami matsayin mahaifinka, Hajiya Naja matsayin mahaifiyarka. Da Allah wa za ka ɗauka, kuma waye za ka yi alfahari da shi, kuma waye za ka iya zuwa gaban duniya ka faɗa kai tsaye cikin izza da gadara na cewa wane mahaifina ne ko wane wance mahaifiyata ce? Tsakanin Malam Isa Ali Pantami da Hajiya Naja, ka ɗauki ɗaya. Shi Malam Isa Ali Pantami uba ne, ita kuma uwa. Da Allah wane ne in ka ɗauke shi matsayin mahaifinka ko mahaifiyarka za ka iya zuwa gaban duniya ba tare da za a shakka ko kuma jin tantama na nuna shi ba? Da Allah tambaya ne, a comment section nake son a bani amsa.